Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu, ya mana jagora ta kowane ɓangare namu. Kuma wannan azumi na Ramadan, kamar yadda muka fara shi lafiya zuwa yanzu, Allah ya sa mu kai ƙarshensa lafiya, kuma ya karɓa mana shi wannan azumi da dukkan ibadu da za mu gabatar cikin wannan wata mai yawan albarka na Ramadan. To, kamar yadda aka sani, ba a fara wannan tafsiri na Ramadan tare da mu ba saboda tafiya. To amma alhamdulillah, Abu Muhammad ya taimaka, ya buɗe mana wannan majalisi, ya yi tafsiri ina jin na kwana 4. Allah ya masa sakayya, sakayyar alkhairi. Karatunmu zai fara daga inda muka tsaya bara. Na jin shi Abu Muhammad ya zaɓi mu tafi kamar da muka tsara haka, shi yasa ina jin ya nemi wani guri, bai fara daga inda muka tsaya ba. Karatunmu ina jin zai tashi daga aya ta 98. Haka ne, Alaramma? Inna ma ilahukum. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو، وسع كل شيء علما.
Na'am, wannan magana ce ta Annabi Musa alaihi salam. Da ya kamata a ce mun kwana akan wannan magana, domin kusan ita ce ƙarshen ƙissar Annabi Musa da jama'arsa, da Fir'auna da kuma jama'arsa a dai wannan sura ta Taha. Kun sani a aya ta 97 Allah maɗaukin sarki yana cewa, "Qala fadhhab fa inna laka fil hayati an taqula la misasa," har zuwa ƙarshen aya. Samiriyu a lokacin da ya nemi halakar da al'ummar Banu Isra'il bayan Annabi Musa alaihi salam ya je ganawa da Ubangijinsa domin ya karɓi Attaura ko dokokin da Allah maɗaukin sarki yake son ya bashi. Saboda haka ya kira musu wani ɗan maraƙi da yake iya ƙara. Wasu maluma sun ce wannan ɗan maraƙi yana numfashi, yana da jini, yana komai. Saboda haka ya dawo hankalinsa a tashe da ya tarar da abin da Allah ya ba shi labarin ga abin da ke faruwa. Kuma lokacin da ya gani da idonsa, hankalinsa ya ƙara tashi sosai. Wannan ya sa ya jefar da lauhunan ko abin nan, allunan Attaura da ke hannunsa, kuma ya riƙi gemu, gashin gemu da kuma gashin kai na ɗan uwansa Annabi Harun wansa, yana ta ja, yana nuna ɓacin ransa. Annabi Harun ya ba da uzuri kuma ya karɓi uzurin. Shi Annabi Musa alaihi salam ya nemi Allah ya gafarta musu tare da ɗan uwansa. Daga nan kuma ya juya wurin Samiri ya ce, "Menene al'amarinka? Me labarinka? Me yasa ka yi haka?" Samiri ya gaya masa maganar da ya gaya masa, cewa ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, na yi wani abin nan, wata danƙa na yi daga inda na ga manzon ya taka. Maluma suka ce an nufin Jibril. Daga nan kuma zuciyata ta ƙawata mini cewa a narkar da wannan kayan adon zinari da matanmu suka ara wurin da yake wurinsu a matsayin aro wurin matayen abin nan Ƙibɗawa, ƙabilar Fir'auna, kuma gashi yanzu sun halaka. Saboda haka na gaya musu cewa bai dace wa'annan abubuwa zanna wurinsu ba, su tattaro su kawo mini. Kuma da suka kawo mini na narkar da shi. Daga nan kuma zuciya ta yanzu ta ƙawata mini cewa ɗauki wannan ƙasa in jefa ciki. Na jefa kuma sai zamanto ɗan maraƙi mai ƙara.
Kuma dai na gaya musu wannan shine abin bautar Musa kuma abin bautar ku. Musa ma mantuwa yayi da ya bar sa ya je can, wai ya je wurin wani ubangijinsa. To kun san Annabi Musa ya la'ance shi, ya tsine masa. Ya ce fa inna laka fadhhab fa inna laka fil hayati an taqula la misasa. Ce to tafi daga nan, kuma kai daga yanzu lamarinka shine da ka hango mutane abin da zaka ce ba na son matso ku, kuma ba na son ku matso ni. Tunda hannayenka nan da suka shafi zinari, suka shafi ɗan maraƙi, suka yi kirarin ɗan maraƙin nan shine Allah, to yanzu abin da za ka riƙa gawa duk wanda ka gani, kai kam yanzu ba kai ba zama cikin jama'a. Duk wanda ka gani shine la misas, ay la amassu ahadan wala yamassuni ahadun. Da hango kowa abin da zai ce kenan, ba na son ka matso ne, ni ma ba na son matsi kowa, sai ya ƙara gudu shiga daji, da haka ya je ya halaka. To kuma sai Annabi Musa ya ce to bayan na la'ance ka, sannan kuma ba za ka bar mu a nan ba sai kaga abin da zan yi da wannan abin da kai ikirarin cewa abin bautar ka ne. Wanzur ila ilahika allati zalta alaihi akifa. Dubi abin bautawankan nan da ka lazimta kana ta bauta masa, kuma ka kira Isra'ilawa su bauta masa. Ga abin da za mu yi da shi: lanuharriqannahu, wallahi za mu ƙona shi, summa lanansifannahu, sannan za mu sheƙe tokansa, fil yammi, a cikin ruwa, a cikin babban ruwa, nasfan, sheƙewa haka, zamanto babu shi, kuma ba zai iya kare kansa ba, ba zai iya kare kansa ya hana mu ƙona shi ba, ba zai iya kare kansa ba ya hana zamantowa toka, ballantana kuma iya kare kanshi ya hana mu watsar da tokar cikin ruwa. Saboda haka dai wannan ya tabbata a wurinka cewa kai ma sai ka gamsu cewa ba abin bauta ba ne tun daga abin da za mu masa. Kuma hakan ya faru, Samiriyu yana gani kafin ya guji mutane ya je ya halaka. To har yanzu dai Annabi Musa sai ya gaya masa magana ta ƙarshe kenan, shine karatunmu na yau. Ya ce innama ilahukumullah, abin sani, abin da yake hakika shine abin bautar ku na gaskiya ba wani ba ne face Allah, alladhi la ilaha illa huwa, wannan da babu abin bauta a bisa cancanta sai shi kadai. Kuma wasi'a kulla shay'in ilma, ya yalwaci komai a ɓangaren ilmi, a gaskiya a ɓangaren komai ma. Malam ya ce ilman ɗin nan tamyizun muhawwalun anil fa'il, tamyizi ne shi wannan, babu mushkila. Sannan kuma ana ƙara sanar da al'umma har yanzu muhawwalun ne anil fa'il. Asalin ilman ɗin nan wanda tamyizi ne mansub, asalin sa fa'ili ne ilmun, domin in kamar da shi fa'ilin zai baka ma'anar da ake buƙata. Wato kamar Allah maɗaukin sarki yana cewa ilmuhu wasi'a kulla shay'in, ma'anar ta fita, ilmuhu fa'ilun wasi'a fi'ilun. Saboda haka da aka ce ilman ɗin yanzu ya zama tamyizi, to tamyizi nan muhawwalun anil fa'il, tamyizi ne da aka da yana fa'ili aka juyar da fa'ilin ya koma me? Ya koma tamyizi. Ai wasi'a ilmuhu kulla shay'in. Malam ya ce, shehinmu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya ce, huna intahar qissatu Musa, a nan ƙissar Annabi Musa ta kawo ƙarshe. Wa fiha, a cikin ƙissar Annabi Musa da muka sha tun daga farkon wannan sura har zuwa yanzu, akwai bayanu itina'illahi ta'ala bir rusul, Akwai bayani sosai game da irin yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake nuna damuwa, wato damuwarsa ko kulawarsa ga annabawa. Duk lokacin da aka cutar da su, yakan ɗauka musu fansa, yakan tabbatar da nasara gare su, ya tabbatar da taɓewa ga waɗanda suka saba musu. Malam ya ce, sun ma'aƙaba ta'ala alal qissati. Daga nan kuma Allah Maɗaukakin Sarki sai ya bibiyar akan wannan ƙissar. Me ya bibiyar? Ya bibiyar da wata magana da yake fuskantarwa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙala, sai ya ce, mukhatiban annabiya sallallahu alaihi wasallam, yana mai magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce da shi, kadhalika.
كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا.
Allah ya ce, kadhalika, kamar haka nan ne, kamar yadda ka ji yanzu muka baka kissar Annabi Musa alaihi salam da ɗan uwansa Annabi Harun alaihi salam, kusan tun daga tashin farko lokacin da za a bashi manzanci da kuma abin da ya gudana tsakaninsa da Fir'auna, da ma abin da ya gudana tsakanin Annabi Musa da Allah Ubangiji lokacin da Allah Madaukakin Sarki bayan ya ga wuta ya je, sa'an nan Allah ya ce, to me a hannunka? Ya ce, innani ana rabbuka faqla alayka innaka bil wadi al muqaddas tuwa.
إنني أنا الله.
أنا الله.
أنا ربك أنا الله فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى.
Kissar tun daga nan, Annabi Musa ya ga wuta cikin dire, kuma suna cikin yanayi na sanyi, shi da matarsa ko shi da iyalinsa. Ya ce bari ya je wurin wutan nan, ko dai ya samo musu abin da za su ɗumama abin nan jikunansu da shi, ko su yi amfani da shi wurin dafe-dafe da sauransu, ko ma da watakila zai samu wata shiriya a wurin wannan wuta, domin sun ɓace hanya, cikin duhu ne, ba wuta tare da su, sannan ga sanyi. To duk dai bayan Allah Maɗaukin Sarki ya ba da wannan, kamar yadda Allah Maɗaukin Sarki ya ba da wannan kissa, haka yake ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kissoshin manzanni da yawa, ba dukansu ba, manzanni da yawa. Allah ya ce, kazalika, kamar haka ne, ai kama wato qasasna ya Muhammad hadhihi alqissa, wato kamar yadda muka kissanta wannan kissa ta Annabi Musa, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka nan naqussu alayka min anba'i ay akhbari ma qad sabaqa, haka muke kissanta maka labarin wato al'umman da suka gabace ka, wato min al'umam. Wa qad atainaka, haqiqa mun baka, atainaka bi ma'ana a'tainaka, mun baka, min ladunna, daga gare mu, ay min indina, daga gare mu, dhikran, wani zikiri, qur'anan. Haka ma da ya fassara zikiri anan alqur'ani. Muna ya fassara shi da wahayi domin ya game alqur'ani da sunna, domin dukkan wahayi ana kiransa zikiri da harshen shari'a. An fahimta? Alqur'ani wahayi ne, ana kiransa zikiri. Sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi ce, ita ma ana kiranta zikiri. Abu Muhammad Ali ibn Hazm, babban malami Ibn Hazm, wanda ya rasu shekarar hijira a 456, da rasuwansa yau shekaru 991, dubu ba shekara 9 kenan ko? Babban malami ne sosai, mutafannini ne sosai, yana da manya-manyan littafai, musamman littafinsa Al-Muhalla bil Athar. To yana da wani littafi da ya wallafa cikin ilmin usulul fiqh, Da ake kira Al-Ihkam fi Usulil Ahkam. A wannan littafi Ibn Hazm yana cewa wal wahyu dhikrun bi ijma'il ummati kulliha. Wahayi sunansa zikiri a bisa ijma'in dukkan al'umma, bisa ijma'in malamai, malaman musulunci, masana fannunukan musulunci sun yi ijma'i akan cewa dukkan zikiri, dukkan wahayi sunansa me? Zikirun. Sai ya ce wa zikru mahfuzun bin nassi. Shi kuma zikiri da aka ba wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to abu ne da aka tsare, tsararren abu ne da nassin Alƙur'ani. Shine mana mahfuzun bin nassi, domin Allah maɗaukin sarki yana cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun.
نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
To azzikra a nan maluma da dama sun fassara shi da menene? Alwahyu. Kuma wahayu yana menene? Yana hada Alqur'ani da sunna, dukkan su wahayi ne. Cikin maluman da suka fassara azzikru a nan cewa ana nufin Alqur'ani da sunna akwai shi Ibnu Hazm din. Shi yasa nan ya ce har yanzu fa kalamuhu alaihi salam mahfuzun bi hifzillahi azza wa jalla daruratan. Maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam tsararriya ce da tsarin Allah bisa larura. Idan dai aka ce magana ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, to tsararriya ce, Allah ya tsare ta. Kamar yadda Allah ya tsare, ma'ana Allah ya tsare ta sai ta isa ga al'umma ba tare da an gurɓata ta ba, shine ma'anan tsarewar. Kamar yadda ya tsare abin nan Alƙur'ani mai girma, duk sai da aka isar da shi, kuma yana nan tare da mu har yau har gobe. Dalilan tsare shi shine da Allah huwace masa manyan malamai mutafanninai da Allah ba su itimami da shi Alƙur'anin, haddace shi da sauransu. Hakanan hadisai su ma bibiyar su da sauransu, da tsara musu ilmummuka daban-daban da za su kare su. Ya ce manqulun kulluhu ilaina la budda min dhalik. Dukkan wata magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam take ɗauke da hukunci, ko wata maganarsa ingantacciya, dukkanta an nakalto ta zuwa ga al'ummar musulmi. Ba sharaɗi ba ne kowa sai ya santa, amma dai babu wata maganarsa da za a ce babu wani musulmi da za a ce babu musulmi ko ɗaya da bai santa ba, babu wannan. An fahimci abin? Yawwa. Ba wani malami da za a ce duka ya haddace menene hadisai Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kuma hadisai Annabi dukkan su haddatattu ne a wurin al'umma. Wannan ya haddace abin da Allah ya ce masa watakila 90 cikin 100, watakila 95, watakila 99. An fahimta? Wani kuma 5 cikin 100, wani 10 cikin 100. Duk da yana iya samun wannan ko? To amma dai duka maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da Ibn Hazm ya ce, fa kalamuhu alaihi salam mahfuzun bi hifzillahi azza wa jalla daruratan manqulun kulluhu ilaina la budda min dhalik. To saboda haka nan da Allah ya ce wa qad atainaka min ladunna, haƙiƙa mun baka min ladunna, daga gare mu, dhikran, wani wahayi. Wannan wahayi ya hada da wahayin Alkurani, ya hada da me? Da kuma wahayin sunna. Kamar yadda hadisi ma ya inganta, hadisin Imam Abu Dawud da Tirmizi da wasunsu, hadisin sahabi Ma'adi Karib, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ala inni utitu alqur'ana wa mithlahu ma'ahu. Duk duniya ta saurara, lallai ni an bani Alqur'ani da kwatankwacin Alqur'anin tare da shi Alqur'ani. Saboda haka wa'annan wayuka guda biyu da su ne musulunci ya cika. Da Allah ya ce a ranar a filin Arafa bayan la'asar a hajjin bankwana, Da Allah ya saukar da ayar al-yawma akmaltu lakum dinakum.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Da Allah ya saukar da wannan aya ya ce a yau akmaltu menene?
اليوم أكملت لكم دينكم.
Akmaltu lakum dinakum, a yau na cika muku addininku.
وأتممت عليكم نعمتي.
Wa atmamtu alaikum ni'mati, sannan kuma na cika muku ni'imata. Wa raditu lakum al-islam dina, sannan na yarda muku musulunci a matsayin addini. To cika addinin nan da cika ni'imar duka sun kasance da menene? Da wahayin Alkur'ani da wahayin sunna. An gane wannan? Shi yasa babu ta yadda za a yi musuluncin musulmi ya cika matuƙar bai yi aiki da wahayin Alkur'ani da wahayin sunna ba. Idan kana son ka san wannan hankali a kwance, sai ka dubi sallar da kake yi. Sallar nan dai da ita ce rukuni na biyu cikin rukunin musulunci biyar. Kaga lokacin da ka fuskanci alƙibla, ai za ka karanta iƙama ko? Wannan babbar shimfiɗa ce kafin ka shiga sallah gadan-gadan. Iƙaman nan daga farkonta har ƙarshenta duka wahayin menene? Wahayin sunna. Wahayi ne na sunna. Kana gama iƙama, ka gama babbar shimfiɗa ta shiga sallah, sai kuma ka shiga sallah gadan-gadan, ka ce Allahu Akbar. Wannan lafazi da ka karanta Allahu Akbar wahayi ne na sunna, ba wahayi ne na Alkur'ani ba. Daga Bakara har Nasi babu lafazin Allahu Akbar sai a wahayin sunna. Kuma ai kun ga Allahu Akbar babban shi'ari ne daga cikin shi'ar ko babbar alama ce daga cikin alamomin da ake sanin musulmi, da ake sani cewa lallai musulunci wani na tare da musulunci. A wurin yaƙi za a yi kabbara, abin nan, ranar idi, lokacin sallah, lokacin aikin hajji, Duk ana kabbarori. Kana gama kabbarar harama, akwai abin da ake kiransa addu'ar buɗe sallah. Karanta addu'ar buɗe sallah, kana karanta wahayin sunna ne. In ka gama wannan, ka karanta Fatiha. Bin umarnin ka karanta Fatiha ma a cikin sallah, bin umarnin ya zo ne daga wahayin sunna. Daga Bakara har Nasi babu inda aka ce musulmi ya karanta Alƙur'ani lokacin da yake sallah, daga Bakara har Nasi. Kun fahimta? Abinda za a tarar Alƙur'ani shine a yi sallah, a ba da zakka, a kuma karanta Alƙur'ani. Duka akwai wannan a cikin Alƙur'ani. Akwai ba da labarin cewa annabi yana karanta Alƙur'ani sannan kuma yana karanta sunna, amma ba wai a cikin sallah ba. Wannan shi yasa muhaƙiƙuna cikin 'yan bidi'an Kala Kato ba sa karanta Alƙur'ani a cikin sallah. Sun ce duk wanda ya kuskura ya karanta Alƙur'ani a sallah, to ya yi ridda, ya mushriki ne, ya kafurta. Gaskiyansu ta wannan ɓangaren, maƙaryata ne, ɓatattu ne. Amma cewa babu umarnin a karanta Alƙur'ani daga Bakara har Nasi, wannan gaskiya ne. Ta amma masu irin wannan cikin 'yan ƙalaƙato ba su da yawa sosai, duk da kuma su ne suka fi aiki da aƙidancin ƙalaƙatun a wannan dai nukta ta maganar rashin karatun Alƙur'ani. Mafiyansu suna karanta Fatiha, su karanta sura, su karanta abin da suke so, amma ba su da hujja. In ka ritsa suka ce su kawo maka aya da ta ce mai sallah ya karanta ko Fatiha ko ta sura cikin sallah, ba su da wannan. To muna karanta Fatiha da sura ko Fatiha kawai a cikin wasu raka'o'in saboda wahayin sunna ya zo da haka, ya zo da wannan umarnin. In ka gama karatun Fatiha, In ka karanta sura ko wani abu na ɓangaren Alƙur'ani na wata sura, me za ka sake cewa? Za ka karanta wani wahayi na Alƙur'ani, Allahu Akbar, haka su sami Allahu liman hamidahu, rabbana wa lakal hamdu. Ka sunkuya, ka kama gwiwa, ka sa hannayenka a gwiwa. Daga Bakara har Nasi babu inda wannan lafazi na umarni ya zo, ka sa hannayenka a gwiwa, babu, babu wannan. Ba inda za ka samu wannan sai a cikin wahayin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan ka kama gwiwar, ka ce subhana rabbiyal azim ko subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, ka karanta wannan sau uku ko wani abu mai kama da haka. Shi ma wahayin sunna ne ya zo da wannan. Ka daga ka ce sami Allahu liman hamidahu, ka ce rabbana wa lakal hamdu, duk wannan wahayi ne na sunna. Haka ka yi sujuda, ka sa goshi a ƙasa. Sujuda ya zamanto sai goshi ya taɓa ƙasa. Wannan ma wahayi ne na sunna. Babu umarni daga Bakara har Nasi da ya ce sujudan mai zamanto sai goshi ya taɓa ƙasa, babu wannan. Kuna fahimta ta? A zaman farko za ka karanta attahiyatu lillahi. Lafuzan attahiyatu lillahi da ake karantawa wahayi ne na sunna. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. A tahiyyar ƙarshe ka karanta Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, as-salatu ibrahimi, har zuwa ƙarshe, duk wahayi ne na sunna. A lokacin sallama ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, wahayi ne na sunna. Saboda haka ko cikin sallah da musulmi ke yi, muna iya cewa kashi 90 cikin 100 ko wani abu mai kusa da haka duk ya tabbata ne ta wace hanya? Ta wahayin sunna. Saboda haka Allah ya cika mana musulunci ne da wahayin Alƙur'ani da wahayin sunna. Wanda duk ya kuskura ya ce ba ruwansa da ɗaya sai ɗayan, to bai yi ma ɗayan ba, bai yi imani da ɗayan ba ma. Domin shi shari'a ba bukatan gutsul-gutsul, baka da wani zaɓi idan ya ce ga yadda za a yi. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ya gargaɗi Isra'ilawa ya ce afatu'minuna bi ba'dil kitabi.
أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟ فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا، ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب. وما الله بغافل عما يعملون.
Allah ya gargaɗi Yahudawa ya ce afatu'minuna bi ba'dil kitab, yanzu za ku riƙa yin imani da sashin littafi. Wahayin Allah littafin Allah ne. Alkitab a nan yana nufin Attaura, yana nufin Injil, yana nufin Alƙur'ani, yana nufin sunnar Annabi ma sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda wasu hadisan suka tabbatar, kamar yadda ayar Alƙur'ani ta suratul Baqa, ta suratu At-Tauba, aya ta 36 ita ma ta tabbatar, da Allah ya ce inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi.
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله.
Ya isa alarma, ya isa. Allah ya ce adadin watanni a wurin Allah kuma a cikin littafin Allah watanni 12 ne. Littafin Allah nan ba yadda za ka yi ka fassara shi da Alƙur'ani, domin a cikin Alƙur'ani daga Bakara har Nasi sunan wata ɗaya ne kawai ya zo, Ramadan, watan tara. Amma babu sunan watan 10, watan Shawwal, babu sunan watan 11, watan Zulqa'ada, babu sunan watan 12, watan Zulhijja, babu sunan watan ɗaya, watan Almuharram, babu sunan watan biyu, watan Safar.
Babu sunan watan uku, watan Rabi'ul Awwal. Babu sunan watan huɗu, watan Rabi'ul Akhir. Babu sunan watan biyar, watan Jumadal Ula. Babu sunan watan shida, watan Jumadal Akhira. Babu sunan watan bakwai, watan Rajab. Babu sunan watan takwas, watan Sha'ban. Sai watan Ramadan kawai. Amma a cikin wahayin hadisi duk an lissafta mana waɗannan watanni, duk sun zo. Kuma bai kamata ka fassara kitabullahi a nan da Lauhul Mahfuz ba. A'a, domin Lauhul Mahfuz, kamar yadda muhaqqiqun suka ce, sai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kamar da ya zo cikin littafinsa Kitabur Raddi al Mantiqiyin, babu mai iya karanta Lauhul Mahfuz sai Allah shi kaɗansa, ko mala'iku ba su da wannan iko. Idan ka fassara kitabullahi da cewa ana nufin Lauhul Mahfuz ne, to kar ka manta fa, don Allah ya ce watanni 12 ne cikin littafin Allah tun ranar da Allah ya halicci sammai da ƙasa. Sai ya ce minha arba'atun hurum, daga cikin 12n nan akwai huɗu da aka haramta muku yin yaƙi cikinsu. Zalika addinul Qayyim, wannan shine ingantaccen addini. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, kada ku zalunci kawunan ku cikin su. Kaga sai aka ce akwai watanni huɗu, watanni hudun nan an haramta muku yin yaƙi a cikin su. Mu ka san ba dukan mu ba wanda zai iya karanta Lahul Mahfuz bil tana ya san wa'annan watanni. An fahimta? Idan mun fassara kitabullahi da Lahul Mahfuz, wato kamar muna cewa Allah ya kallafa mana abin da ba mu da ikon mu aiwatar, alhali kuma Allah ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Babu ta yadda za a yi a kallafa mana a ce kowa yanzu sai ya je Lawul Mahfuz ya bincika akwai watanni 12, kuma cikin watanni 12 nan akwai watanni guda huɗu, watanni hudun nan an haramta mana yaƙi a cikinsa, kar mu za kuskura mu zalunci kawunan mu mai yaƙi cikin waɗannan watanni huɗu. Allah ba zai yi wannan ba. Saboda haka dole ka nemi mai ake nufi da kitabullah a nan. Duk bincikenka za ka dawo ne akan cewa abin nufi kitabullahi wahayin hadisi, domin a cikin wahayin hadisi ne, kamar da na ce, watannin nan 12 aka faɗi sunayensu. A cikin wahayin hadisi ne da Imamul Bukhari da Imam Muslim da wasu maluma hadisi suka ruwaito cikin hadisin abin nan Abu Bakra al-Thaqafi da ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna az-zamana qad istadara ka hayatihi yawma khalaqa as-samawati wal arda as-sanatu 12 shahran minha arba'atun hurum thalathatun mutawaliyatun dhul qa'dati wa dhul hijjati wal Muharram wa rajabun alladhi bayna aljumada wa Sha'ban. Kun ji nassin wahayi? Annabi ya ce az-zamanu qad istadar, halin da muke ciki ɗin nan yau, zamani wato watanni 12 sun sake dawowa, zamani ya sake dawowa kamar yadda yake tun ranar da Allah maɗaukin sarki ya halicci sammai da ƙasa. Annabi ya ce as-sanatu 12 shahran, shekara wata 12 ne, shekara wata 12 ne. Minha arba'atun hurum, cikin watanni 12 ɗin nan akwai watanni guda huɗu da aka haramta yaƙi cikinsu. Su waɗannan watanni huɗu, uku daga cikinsu a jere suke. Annabi sai lissafta ya ce zulqa'ada wa zulhijja wal Muharram, watan 11 da watan 12 da watan 1, kaga suna jere. Sai ya ce kuma wa rajabul ladhi, da kuma watan Rajab nan, alladhi baina Jumada wa Sha'ban, wanda yake tsakanin wato Jumada thaniya wa Jumada al-akhirah da kuma watan Sha'ban. Rajab shine watan bakwai, watan bakwai na tsakanin watan shida wanda shine Jumada al-akhirah da kuma watan takwas wanda shine Sha'ban. Yanzu kun fahimci cewa Kitabullahi da ake nufi a cikin Surat Tauba ana nufin me? Wahayin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta na'am, sai Allah ya ce mai Alaramma, man arada anhu.
من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا.
Na'am. Allah malaukakin sarki ya ce man arada anhu, duk wani wanda ya kau da kai anhu gabarin wannan zikiri da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Zikirin da muka ce yana nufin wahayin Alkurani da wahayin sunna. Falam yu'min bihi, bai imani da wannan zikiri ba, fa innahu yahmilu yawmal qiyamati wizra, lalle shi a ranar kiyama zaka same shi yana ɗauke da kayan zunubi mai nauyin gaske. Ai hamlan thaqilan min al-ithmi, zaka tarar da shi yana ɗauke da kaya na zunubi mai tsananin nauyi, yana cikin wahala da zufa da gajiya, kuma babu ta yadda za a iya sauke sai lokacin da Allah ya ga dama. Na'am, Allah ya ce khalidina fi.
خالدين فيه.
Na'am.
وساء لهم يوم القيامة حملا.
Na'am. Allah ya ce khalidina fi, suna masu dawwama cikin, wato cikin wannan azaba na dakon kaya mai nauyi da ya fi ƙarfinsu, kuma ba da masu sauƙi. Wani a nan zai ce, to yaya haka an ce ya hamilu, yana ɗaukan wiziran, wani kayan zunubi mai nauyi, sai kuma aka ce khalidi na fihi, suna masu dawwama cikin wannan ɗaukan kaya? An fara da singular kuma aka kawo plural, duka daidai ne. Wannan yana daga cikin balagan Larabci da balagan Alkur'ani, domin man idan ka dubi lafazinsa mufradi ne, amma kuma ma'anarsa tana ɗaukan mufradi, tana ɗaukan me? Tana ɗaukan jam'i. Da aka ce khalidina, wannan bi itibari ma'ana man a'rada anhu, ay an hadha dhikri. Da kuma aka ce ya hamilu yawmal qiyamati, nan kuma itibaran bi lafzi man, don mufradi ne. An gane? Musamman da ɗaliban ilmi so sun fahimci abin da muke nufi. Wasa alahum yawmal qiyamati himla, ay wa bi'sal himlu hazal himlu, wato wannan munin al'amari na ɗaukan kaya mai tsananin nauyi, wanda nauyinsa ya zarce irin ƙarfin da wanda ya ɗauke shi yake da shi. Saboda haka takura da azaba, wannan azaba kasancewanta azaba ce ta ɗaukan wannan kaya mai tsananin nauyi, kai, wannan azaba ta munana. Kamar kai ne ɗaya daga cikin mu a ce sai ya ɗauki dutsen Jalingon nan, kuma dole sai ya ɗauka. Ai kaga dai akwai matsala. Kuma zai ɗauka ba zai karere ba, sai dai nauyin da ya kawai zai ta ji, amma dolensa sai ya ɗauka, ya nauyin zunubinsa. To duk wani wanda ya kafircewa zikirin da Allah ya saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Alƙur'ani ko sunna, to zunubansa sun kai sun kawo, nauyinsu ya kai ya kawo, kuma dolensa sai an ɗora masa su a cikin wani lokaci a ranar kiyama, sai ya sha wannan azaba. Allah ya ce wannan azaba ta ɓaci. Himlan ɗin nan tamyiz ne, tamyiz ne wanda yake mufassirin lidamir fi sa'a, ay sa'a huwa, ay sa'a hazal himlu. Huwa ɗin nan wato damir ne wanda zai koma zuwa ga alhimlu ɗin. Wal maksusu bizammi mahzufun, To wanda aka keɓance da zargi a nan ba ambace shi ba. Takdiruhu wizruhum, wannan zunubi nasu ya ɓaci, wannan zunubi nasu da irin nauyi da zai samarwa wanda ya aikata zunubin, wannan ya ɓaci. To lafazin zunubin an shafe shi. Kuma wallamu lil bayan, sa'alahum, lahum, lam ɗin nan ana kiransa lamul bayan. Wa yubdalu min yawmil qiyama, kuma ana musanya shi da ranar kiyama. Wato sa'alahum ya munana gare su a ranar kiyama, a ce za su fada cikin wannan azaba. Na'am. Yawma yunfaku fis
يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا.
Yaushe ne masu bijirewa wahayin Allah Maɗaukakin sarki za su ɗauki zunubansu masu tsananin nauyi? Muka ce ranar kiyama. To gashi Allah ya fassara mana, ƙara fassara mana ita. Yau mai yunfaku fi suri, ranar da ake busa cikin ƙaho. Alƙarnul ay fil qarni kenan, fi suri ay fil qarni ake busa, wato annafqata thaniya, busa ta biyu. Akwai busa domin a mutu gaba ɗaya, akwai busa domin a tashi gaba ɗaya. To Allah ya ce a wannan rana menene? Wa nashurul mujrimin ayal kafirin, za mu taro kafirai, za mu tada su daga kaburburansu, mu kai su filin tsayuwa, kowa dolinsa ya zo. Yau ma'izin, a wannan rana, zurqa, idanunsu suna nan jajaye, ai uyunuhum, ma sawadi wujuhim, da kuma bakin fuska tare da su. Kowa zai tashi, wato mujrimi ba mutumin kirki ba, zai tashi da bakin fuska tare da kuma jan ido cikin tashin hankali. Na'am.
يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا.
Idan suka tashi suka tarar da wannan azaba mara iyaka, ɗora musu nauyi, ga tsananin zafin rana, abubuwa dai ba daɗi, yan wahalhalu da suka sha amma kabari sai su mance da su. Saboda haka za su fara raɗan majuna. Wannan ya tambayi wannan na kusa da shi a hankali, ni kan zaman da muka yi a kabari kan kwana nawa muka yi ne? Saboda tashin hankali da suka shiga suka samu kansu. Allah ya ce ta khafatuna bainahum, ai abin nan ya tasarruna, ai abin nan yaqfiduna aswatahum wa yukhdi'unaha lima lahiqahum min ar-ru'bi wal hawli. Wato suna sirranta wa junansu, suna magana da hankali hankali ga junansu, suna tambayar junansu, wai kwana nawa muka yi ne, nawa muka zauna a kabarin nan namu ne da muka tashi yanzu? Ya takhafatuna bainahum an ko menene aka ce? Na'am, in labistum illa ashara. Sashin zai riƙa tambayan sashi, nawa muka zanna ne? Wasu sai su ba wa junansu amsa, wasu su ce ai na ga zaman da muka yi fa bai wuce kwana 10 ba, saboda sun ga wani irin bala'i da ya ninka irin bala'in da suka tarar abin nan a zamansu na kabari, iyazan billah. Ay asharan min al-layli bi ayyamiha. Asharan ana nufin abin nan asharan min al-layali, domin da asharan min al-ayyami ne sai a ce abin nan asharatan min al-ayyam. Saboda haka nan an rinjayar da dare akan yini, kuma wannan shine asali, tunda dare dama shine farko. An fahimci abin? Yanzu muna Asabar, aka tambaye ka yau menene, yanzu nan menene, Asabar zaka ce, abin nan Ladi, Lahadi zaka ce. Na saboda muna daren Lahadi, daren nan shine farko, shine kuma zamani mai fara shiga cikin zamunna ko zamani da muke da shi na awa 24.
Dare da yini. To za su ba junansu amsa a tashin farko su ce ai kamar kwana 10 ne, kwana 10 ne, kwana 10 ne. Allah madaukin sarki sai ya ce mai nanu alamu ko ka karanta?
نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما.
To Allah ya ce sai wanda ya fi su sanin menene ma'ana rashin sanin ma abin da ake yi, shi kam a wurinsa ga abin da zai ce. Allah ya ce nanu alamu ma ya ƙulun, mu muka san abin da za su yi ta faɗa, don ba wani wanda zai san zai faɗi hakika. A kiɗime suke, sun manta da wahalhalun da suka sha a kabari don sun fuskanci wani babban wahala, sun fuskanci wata babbar azaba. Allah ce mu kaɗai muke sanin abin da za su ce fi zalika cikin wannan. Ai laysa kama qalu, abin da suke faɗa nan ba haka ba ne. Wani daga cikinsu ya zauna a kabari miliyan 1, wani kusan haka, wani shekaru dubbai 10,000, wani shekara 100 ko 500, wani wata ɗaya, ba abin da babu. Amma gashi suna cewa wai kwana 10. To amma babban ma wanda ya fi kowanne ne shirme, da Allah ya kira shi da iz ya ƙulu amsaluhum, wato wanda ya fi su shirme gaba ɗaya nan, ba amsaluhum wanda ya fi su wayewa ba ko wanda ya fi su sanin abin da ya kamata. An fahimci abin? Iz ya ƙulu amsaluhum, lokacin wanda ya fi su shirme zai ce ai illa bistum illa yawman, gaskiyar lamari kai ai ba maganan kwana 10, ai bai wuce kawai kwana ɗaya muka zanna ba, mai ina kwana 10 ba mu kai kwana 10 ba. To wannan shi ya fi kowanne ne ba shirme cikinsu. Amma dai Allah Maɗaukakin sarki shi ya san haƙiƙanin yadda kowanne ne daga cikinsu ya zauna, ya san ƙidanyar zaman kowa cikin ƙabarinsa. Ta na'am. Na'am, malam ya ce yastaqilluna lubsahum fil qabri jiddan, wato suna karanta zaman da suka yi a kabari sosai. Ay lima yu'ayinunahu fil akhirati min awaliha, saboda abin da suke gani a lahira na abubuwan ban tsoro da ke cikinta. Wa hakaza ja'a at-taqibu, haka nan kuma bibiyar magana ko taqibi ya zo bi anna atba'a dhikrillah, cewa masu bin zikirin Allah, wa huwa alqur'anu, wanda ma'anar zikirin Allah a nan in ji malam ana nufin alqur'ani, au ahkamullahi, ko ma ana nufin hukunce hukuncin Allah, ko wani hukuncin Allah zikiri ne, duk dai ana fassara zikiri da wannan fassaran babu laifi a ciki. Wal islam, ana fassara zikirin Allah ma da matsayin mai musulunci. Huwa tariqus salu wal hamlul khafif, wato idan ya zamanto shaƙiyai masu kafurcewa zikirin Allah, wanda muka ce wahayi wahayin Allah, Fassarar da muka zaɓa kenan, ko suke kafurcewa hukunce hukuncen Allah, ko suke kafurcewa musulunci, idan ya zamanto kayan da za a ɗora musu nauyinsa ya kai nauyi, to su kuma akasin su fa, wanda suka yi imani da zikirin, su kuma akasin wannan za a samu. An fahimta? Za su tashi ba wani kaya mai nauyi da za su ɗauka, ba su da wasu zunubai na a zo a gani wanda yake mai wahal da su, wanda zai wahal da su wurin ɗauka. Shine mala yake cewa huwa tariqus salu wal himlul khafif, ko alhamlul khafif, ko alhimlu kaya, kaya mai sauƙi, ko nauyin kaya mai sauƙi, hanya mai sauƙi da kuma ɗan kaya kaɗan da za a ɗauka. Wal inhirafu anhu ittiba'un lit tariqil wa'iri, duk karkata ga hanyar gaskiya, hanyar imani da alƙur'ani da sunna, hanyar imani da wahayin Abin nan wahayi daga Allah zuwa ga manzonsa, ittiba'un lit-tariqil wa'ir, ana kiransa bin hanya mai tsananin wahalan bi, hanya cikin kwazazzabai, hanya ga gangara, ga hawa, ga wane ne, ga matsi, ga tsakuwa suna sukan kafar mutum da wane ne da sauransu. A tariqul wa'ir, ta hanya mai tsananin bi, as-sa'ab, mai wahala, wal himlu thaqil, da kuma kaya mai tsananin nauyi, fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira. Malam ya ce muna da lokaci ko? O, lokaci ya yi, to sai mu tsaya nan. Za mu tashi daga abin nan. Thamma taqaddama fi bayani mawdu'is sura. Thamma taqaddama, ba thumma ba, thamma wato hunaka. Daga nan za mu tashi. Bani bari. Alhamdulillah. Akwai tambayoyi ne ko ta nan? Menene, wani bayani ne ake ana ake so a yi?
Tashoshin da suke nuna na Haske TV ga lokacin da suke sawa da safe.
Aha, to suna ga su masu wannan gidajen abin nan sun ce a sanar da su, a sanar ko lokacin da suke sa tafsirin. Suka ce Haske FM TV da FM Radio, 11 zuwa 12 na safe kenan.
TV da daddare, wannan FM, wannan kuma TV da daddare, shi kuma 8 zuwa 9 na dare.
Aha, sai kuma TV ƙarfe 8 zuwa 9 na dare. Wannan kuma fa?
MTN.
Aha.
10 zuwa da rabi zuwa
NTA 10:30 zuwa nawa? Zuwa 11:30 ko na safe haka?
Na dare.
AM na dare ne ta.
Sai shafin su na Facebook inda za a samu karatu. NTA Channel 6.
To. Facebook na NTA ko suna nan, za a samu karatun duk lokacin da ake buƙata. Amma kun wahal da mu wurin sanarwar tun da abin nan ba ku ba kun sanar da kanku. To alhamdulillah, subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.